Tun bayan ziyarar da kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa, Alhaji Haruna A. Yahaya, ya kawo masarautar Haɗeja, masu ruwa da tsaki ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan ziyara. Na baya-bayan nan shine babban manajan gidan sarrafa biredi na Kibiya Special Bread da ke a tsohuwar tasha ta Haɗeja, Alhaji Ado Muhammad, ya shaida wa gidan talabijin cewar ya gamsu da yadda kwamishinan ya zo masarautar ta Haɗeja tare da gabatar da jawabai a gaban masu ruwa da tsaki domin tabbatar da tsaro da kuma wanzar da zaman lafiya a masarautar da kuma jihar Jigawa baki ɗaya. Ga dai manajan da kansa cikin tattaunawar da muka yi da shi da gidan talabijin na Alsababa.
Da farko dai muna yi wa mai girma kwamishinan 'yan sanda na zuwa garin Haɗeja ziyara, muna yin fatan alkhairi gaba ɗaya. Gaskiya haka ne, ba shakka lallai kam kamar masana'anta irin wannan tana taimakawa matasa wajen samar da aiki da abin yi. Domin ɗaya daga cikin aikinmu shine aiki ne wanda ake yin sa yau da gobe. Kullum aƙalla kullum matashi yana da abin da zai yi domin ya dogara da kansa.
Ya yi amfani da damar wajen shaidawa duniya cewa gidan biredin Kibiya Bread lallai ya tsaya tsayin daka wajen tallafawa matasa, domin shi ne ma ya sa ya yi fice bisa gaskiya da riƙon amana, kuma abin ya zo ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yadda abin da ya so, ko ba haka ba? To saboda haka alhamdulillah, gidan biredin Kibiya ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne a nan Haɗeja da kuma Jigawa gaba ɗaya. Muna da branches aƙalla guda shida a nan Jigawa gaba ɗaya. Wanda muna da nan a Haɗeja muna da branch guda huɗu, sannan muna da shi a Kafin Hausa da Jahun. So wannan abin godiya ne, kuma duka wannan suna samar da matasa aikin yi. Wanda za ga aƙalla kowane gidan biredi za ka samu ma'aikata sama da 50 suna cin abinci ko kuma suna aiki a wannan masana'anta tamu. To kaga wannan abin godiya ne da Haɗeja da kuma jihar Jigawa baki ɗaya. Wannan sai kai Allah godiya.
Haka kuma ya tabbatar da cewar kamfanin sarrafa biredi na Kibiya Special Bread yana da kyakkyawar alaƙa tsakanin 'yan sanda da shi kansa.
Alhamdulillah, 'yan sanda abokanan a da aka ce aboki kowa gaskiya ne, haka ne. 'Yan sanda su ma abokanan aikinmu ne, ko ba haka ba? Domin suna taimakawa wajen tsaro da shauran abubuwa. Domin duk abin da aka ce babu tsaro a cikinsa, to gaskiya ba abin da ya kamata ya gudana yadda ya kamata ba ne. Ba lallai a sami cikakken abin da ake so ba. Saboda haka tsaro suna taimaka mana wajen tsaro da kuma ayyuka da kuma wasu ɓata gari. Domin nan bana mantawa akwai lokacin da a nan 'yan sanda lallai sun taimaka mana lokacin da muka sami wannan na Fulani, sai suka so su yi attacking ɗinmu, amma 'yan sanda suka taimaka wajen daƙile wannan abu. So gaskiya ba zan manta ba, domin sun taimaka ta ɓangaren wannan. Domin su suka kama wannan mutanen kuma suka gurfanar da su. So don haka na ji daɗin wannan abin da ya faru. Wajen daƙile ɓata gari a cikin gari da kuma masana'antar.
Alhaji Adamu Muhammad, manajan gidan biredin na Kibiya Special Bread, ya yi amfani da damar wajen taya mai martaba Sarkin Haɗeja cika bikin shekaru 120 da Turawan mulkin mallaka da aka yi gwagwarmaya da su a masarautar ta Haɗeja, inda mayaƙa da dama suka yi shahada kuma aka yi nasarar raba Turawan da rayukansu.
Iyaka Haɗeja ba gaba ɗaya da al'ummar masarautar musulmi tun zamanin Usmaniya. So lallai wannan abun farin ciki ne kuma tarihi ne. Wannan kuma abu ne na alfahari da ace an yaƙi Turawa. Wannan baƙar fata ne, wannan kuma in ce yankinmu ne na ƙasar Musulunci. Wannan abun alfahari ne gaba ɗaya da Musulunci da kuma ƙasar Hausa gaba ɗaya. So muna yi wa mai martaba sarki da ya sa wannan abu ya gudana yadda ya kamata. So muna yin fatan alkhairi ga mai martaba Adamu Abubakar Maji CON, fatan alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.